Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin zurfafawa. A zurfafawa nan a wani ruwa ne a miƙe wanda yake da zurfi, ko kuma a zurfafawa na wani abu na magana ko na aiki, zurfafawa dai a taƙaice. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin zurfafawa a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 311, babu lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa shi zurfafawa a cikin mafarki yana nuna sharri ne wanda mai mafarkin zai iya a gamuwa da shi a nan gaba. Idan mutum ya ga ya zurfafa a cikin magana ko a cikin aiki ko a cikin ruwa, to lallai ƙila wata husuma ce za ta same shi, ko yaƙi, ko wani a hayaniya, ko wani kasuwanci wanda a cikin shi akwai asara, ko kuma a'a, mai yiwuwa ƙila wata rigima ce za ta haɗa shi da mutane. Sha Gani Annabulsi ya kawo aya game da fassarar mafarkin zurfafawa a cikin Suratul Malik, aya ta 21, a balla jufi utun wani fur. A wannan aya ita ya kafa hujja da ita wajen fassara mafarkin zurfafa. A ga abin da jama'a muna yi maku fata alkhairi, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a cikin fassara mafarki TV. Jama'a, assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.